Salama yana ba shi labari.
فيوافق ذلك ما عنده إلى من صفته.
Duk yana duba ya dace da abin da yake na saninsa na sifansa a Taura.
ورأى خاتم النبوة بين كتفيه على موضوعه من صفته التي عنده.
Ya ga hatin annabta tsakanin kafaɗansa bisa bigiransa daga sifan da wanda yake gare shi.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن أبا بكر الصديق
An rawaito ga ɗan Abbas, Allah ya yarda da su, cewa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗan shekara 18, manzon Allah yana ɗan shekara 20.
صحب النبي صلى الله عليه وسلم وهو ابن 18، والنبي صلى الله عليه وسلم ابن 20 سنة، وهم يريدون الشام في تجارة حتى نزل منزلا فيه سدرة،
Suna nufin Sham a cikin kasuwanci. Har suka sauka wani masauki, masaukin nan akwai magarya.
فإذ فقعد في ظلها.
Baka ada nan ya zauna a cikin inuwanta.
ومضى أبو بكر إلى راهب يقال له بحيرا يسأله عن شيء، فقال له: من الرجل الذي في ظل الشجرة؟
Abubakar ya wuce zuwa barubanin ana kiransa Bahira, yana tambayarsa wani wani abu. Ya ce masa, wancan mutumin da yake ƙarƙashin itacen nan wane ne?
قال: محمد بن عبد الله بن عبد المطلب.
Ya ce ai Muhammad ɗan Abdullahi ne ɗan Abdul Muttalibi.
قال: هذا والله الذي ما استظل تحت ظلها بعد عيسى إلا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai shi barubanin nan ya ce wallahi wannan annabi ne, wannan icen ba wanda ya sha inuwa ƙarƙashinsa bayan Annabi Isa sai dai Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الصديق
Gaskatawa ya fada cikin zuciyar Abubakar.
فلما بعث النبي صلى الله عليه وسلم اتبعه، ثم خرج صلى الله عليه وسلم ومعه ميسرة غلام خديجة ابنة خويلد
Ai aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ba abu ya bi shi. Sannan manzon Allah ya fita aidan kuma tare da shi akwai Maisaratu, yaron Khadija, yaron Huwailatu fi asalin a cikin tijara nata,
في تجارة لها حتى بلغ سوق بصرى
har ya kai kasuwan Basra.
وهو ذاك 25 سنة ب4 عشرة ليلة
Lokacin na annabi yana da shekara 25 da bari kwana 14 da suka wuce baƙiyar da ke saura na
بقي من ليلة، فنزل تحت ظل شجرة، فقال نسطور الراهب: ما نزل تحت ظلها علينا
ya sauka ƙarƙashin itace, inuwan itace. Nastura baruhubani ya ce wannan itace ba wanda ya sauka ƙarƙashinta ba da Isa, bayan Isa, sai dai annabi.
بعد عيسى إلا نبي. وكان ميسرة
Shi kuma yaron Khadija Maisara ya kasance yana gani a cikin garjin rana mala'iku biyu suna musu inuwa mina shamsi daga rana.
يرى في الحافية ملكين يجليان من الشمس، فلما رجعوا إلى مكة في وقت الظهيرة وخديجة في ظلها.
Yayin da suka komo zuwa Makka a lokacin hantsi, ita kuma Hadija tana cikin wani madaukakin wuri nata. Fara an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala ba'irihi, yana kan taguwansa, mala'iku biyu suna inuwa a kansa.
نعم. وملكان يظلان عليه، وتزوجها صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah ya aure Hadija ba da zalika bayan wancananka da shaharai da wata 2 wa 25 aman, da shekara 20 da kwana 25.
نعم. نعم. وسنه 21 سنة، وقيل 30.
Lokacin da annabi ya aure Hadija yana shekara 21, an ce 30.
وكانت تدعى في الجاهلية بالطاهرة، وكانت تحت أبي هالة بن زرارة التميمي، فولدت له هندا وهالة، وهما ذكران.
Dama ita Hadija ana kiranta a jahiliya da Latsarka. Ta kasance tana ƙarƙashin Abi Halata bin ɗan Zararatu Tamimi. Dama ta taɓa haihuwa, ta haifi Hindu da Halatu, su mazaje biyu ne.
ثم تزوجها عتيق بن فائز المخزومي، فولدت له هندا.
Bayan Atiku ya aure ta ɗan Aizul Makhzumi, ta haifa masa Hindu.
وكان لها حين تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم.
Hadija tazawwaja lokacin da annabi ya aure ta tana da shekaru 40 sanatan, shekara 40.
وبعض أخرى وكانت أرضة لها عليه.
Sashen wani magana an ce ita ta hijiran Makka
ذكر ذلك لأعماله، فخرج معه منهم
ya ambata wancanan ga amominsa. Hamzatu ya fita ma abu tare da shi.
حتى دخل على خويلد بن أسد فخطبها إليه وتزوجها عليه الصلاة والسلام.
Har suka shiga wajen Khuwailid bin Asadin, ya neme ta zuwa gare shi. Sallallahu alaihi wasallam, annabi ya aure Hadija.
وأحضر أبو طالب
Abu Talib ya halarci da bikin auren
ورؤساء مضر،
da shugabannin Madara. Abu Talib ya yi huɗuba lokacin ɗaura auren Hadijatu da Annabi Muhammadu.
فخطب أبو طالب قال: الحمد لله الذي
Yana cewa alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah wanda ya sanya mu daga zuriyar Ibrahim wa zar Isma'ila kuma da shan Isma'ilu da asalin Ma'ad da Unsuru wajen alana da asalin Madara.
وقال: الحمد لله الذي جعلنا من ذرية إبراهيم وزرع إسماعيل وجلود معد ومضر وجعلنا حرمة بيته
Ya sanya mu halayen masu hidima ga ɗakin
وسواس حرمه وسواس حرمه
wasu ba ka gyaran haraminsa, masu gyaran huruminsa.
وسواس حرمه، وجعل لنا بيتا محجوزا وحرما آمنا.
Ya sanya Ɗaki mahjuran abin ma haji hurumi amintacce ya mai da mahukuntan masu hukunci bisa mutane.
وجعله الحكام على الناس. ثم إن ابن أخي هذا محمد بن عبد الله لا يوزن برجل إلا رجع.
Sannan ku sani ɗan ɗan uwana wannan sunan shi Muhammadu ɗan Abdullahi, ba a auna shi da wani mutum ba sai ya.